الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadanan shekara 1436 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 23 ga watan shiddan shekara 2015 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, inda muke cikin Suratul Ma'ida, muna karanta Alkur'ani, muna neman albarkar Allah na cikin Alkur'ani a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya ba mu shi. Mun tsaya a aya ta 5, yau za mu karanta aya ta 6 cikin yardar Allah. Alaramma, karɓa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا
Na'am.
وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط، أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ƙara mana ɗaya.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
Na'am.
إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Allah shi karɓa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza kuntum ila salah, idan kun tashi da nufin yin sallah, faghsilu wujuhakum, to ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiq, kuma ku wanke hannayenku har zuwa gwiwoyin hannun, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, ku wanke kafafunku kuma zuwa idandunan sawu. Wa in kuntum junuban, idan kun kasance cikin halin janaba, fattaharu, to ku tsarkaka kafin ku yi sallah. Wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya, aw ala safar, ko kuna halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko kuma ɗayanku ya dawo daga makewayi, wato bayan gida, aw lamastumun nisa, ko kun shafi mata, falam tajidu ma'an, sai ba ku sami ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, to ku nufaci wato kan tudun ƙasa wanda yake mai tsarki mai kyau, ku yi taimama. Famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi fuskokinku, wa aidikum minhu, kuma ku shafi Hannayenku daga wannan ƙasar da kuka taɓa. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj. Allah baya nufin ya sanya muku wani tsanani ko takuri, walakin yuridu liyutahhirakum, sai dai Allah yana so ne ya tsarkake ku, wal yutimma ni'matahu alaikum, kuma don Allah ya cika ni'imarsa akan ku, la'allakum tashkurun, don ku zama masu godiya. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna da ni'imar Allah akan ku, wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, da alkawalin nan da ke tsakaninku da shi wanda ya kulla tsakanin shi da ku, idh qultum sami'na wa ata'na, a yayin da kuka ce masa mun ji kuma mun bi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Inna Allah alimun bi dhati sudur, lallai Allah masani ne ga abin da ke cikin kiraza. Hadisi ya tabbata wanda Imamul Bukhari ya ruwaito shi, Allah ya ƙara rahama ga Imamul Bukhari. Hadisin nan ya ruwaito shi ne da isnadinsa har zuwa Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yarda ga Aisha da sauran matan manzan Allah. Take cewa saqatat qiladatu li bil baida wa nahnu dakhiluna al madina. Aisha ta karɓo aron awarwaro na adon mata na zinariya saboda za a yi tafiya. Kasan mata da ƙoƙarin ƙure a daka in za a yi tafiya, sai ta karɓo aro ta ƙure a daka. Da aka zo dawowa, ta ce har sun zo sun yi kusa da Madina, sai kawai wannan warwaron sai ya ɓata, ta nema ta rasa. Ita kuma tana gani wannan sarƙa ce mai tsada, kuma ta koma ta je ta ce wa mai ita babu, double jeopardy kenan. Sai ta ce gaskiya ita sarƙa ta ɓata kuma sai an nema. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mai gida mai kulawa da mata ne, baya so matarsa ran ta ɓaci, sai ce sai an nemo sarƙar nan. Kowa ya ajiye tafiya, aka kwantar da raƙuma, mutane suka sauka, aka ci zango a wurin, ba don ana so a tsaya ba, sai don saboda sarƙar gimbiya ta ɓata. Aka yi ta neman sarƙa ba a samu ba. Ashe wannan sarƙa, a lokacin da ake cikin neman sarƙar nan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in je Aisha ta ce, fa anaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa nazal fa sanna ra'sahu fi hijri raqidan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai ku je ku nemo sarƙar nan. Shi kuma ya zauna don ya gaji, don ya huta, ta miƙe cinyoyinta ya ɗora kansa ya fara bacci sallallahu alaihi wasallam. Suna nan haka, ta ce fa aqbala Abu Bakr, sai babanta ya zo. Yana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci, baya so ya mata abin da zai tada Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya muntsine ta da ƙarfi, ta ji zafi. Ya ce habastin nasa fi qilada, akan abun wuya ne zaki sa mutane, saboda ya ga Annabi yana bacci. In Annabi yana nan baya mata faɗa, saboda ba wanda ya isa ya taɓa ta, ko babanta ne in manzon Allah yana nan sallallahu alaihi wasallam. Kun san Aisha tana da gata wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wata rana an dan samu dan tankiya tsakanin miji da mata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kira Abubakar, ya gayyato shi ya zo ya musu shari'a, tunda shine babanta. Ta daure fuska, ta ki ta canza gaba ɗaya, ta sha kunu. Shine aka zo aka zauna, Abubakar ya zauna a gefe, su kuma suka zauna a gefe suna kallon sa. Sai ce ka mana shari'a. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata to takallami anti au atakallamu, ko ki fara mai da magana ko ni in fara mayarwa. Ta ce takallam anta walakin la taqul illa haqqa, kai ka fara magana amma dai a faɗi gaskiya, kar a yi ƙarya. Babanta yana jin haka ya share ta da mari, ya gaura mata mari. Manzon Allah sai ya riƙe hannunsa ya ce ba akan mu hannun muka kira ka ba, tashi ka fita mun sallame ka. Suka zauna suka sulhunta kayansu a gida sallallahu alaihi wasallam. To da yake ya ga yana bacci, sai zo ya matse ta, ta ji zafi sosai. Ta ce auja'ani, ta ce na ji zafi sosai, amma ba ta so ta tada Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma baya son hakan. Haka ta haƙura ta kanne. Sai daga baya an haƙura an miƙa wuya cewa ba za a samu wannan abun ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi za a yi sallah, za a yi sallar asuba, an kwana fa za a yi sallar asuba. Annabi sallallahu ya ce a kawo ruwa, aka ce ai ba ruwa. Ya za a yi to lokacin sallah ya yi, Kuma gashi babu ruwa. Shine kawai sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, zuwa ƙarshen aya. Abin da yasa aka saukar da wannan aya shine albarkacin batan kayan Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta. Yanzu wannan duk muna cin albarkacin su ne. Abin da yasa na ce haka shine Usaid ibn al-Hudayr, sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce laqad barakallahu linnasi fikum ya ala Abi Bakar. Ya ce lallai kukan Allah ya sa muku albarka, iyalan Abubakar, saboda dalilin sanadiyar ku, saboda sanadiyar kayan aro da 'yar gidanku ta karɓo, amma aka ce an saukar da ayar da za a yi ta karanta ta, dukkan musulmin duniya sun samu sauƙi akan in babu ruwan alwala ya za a yi. Ya ce ma antum illa barakatun lahum, ya ce ku wallahi ba komai ba ne illa albarka ga mutanen duniya. Allah ya ƙara albarka ga wannan gidan. Wannan shine abin da yasa aka saukar da wannan aya. Idan mutane suna cikin halin da suke da ruwa, to su yi alola kamar yadda aka faɗa. Idan babu ruwa, to su yi taimama kamar yadda Allah ya kawo sauƙi bisa irin abin da ya samu musulmi a wancan lokacin. An gama, an yi sallah, an gama komai, an fidda ran tsammani ba za a samu sarƙa ba. Annabi ya ce a tashi kawai a haƙura. Raƙumi yana tashi sai ga ashe raƙumi ne ya zauna a kai. Duk wahalar da aka sha ina har aka kwana har aka saukar da aya, ashe ana neman sarƙa, sarƙa kuma raƙumi ne. Duk abin da aka yi nan ba a ce raƙumi tashi ba, da an ɗaga raƙumi da an samu, sai da ya tashi da kansa aka samu. Wannan ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya san gaibi da ba a sha wahala haka ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salah, ai idza aradtumul qiyama li ada'i salah, idan kun yi nufin za ku tashi domin ku yi sallah, shine ma'anan idza qumtum, ba wai sai bayan kun tashin ba, tun kafin ku miƙe ku yi sallah. Don a larabci akan ce idza qama bi ma'ana idza arada al-qiyam, kamar yadda ake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shiga bayan gida yana yin addu'a, kaga ba sai ya shiga ba ne, amma idza dakhala aka ce in ya shiga, kafin ya shiga ne kenan. An fahimta? Don haka nan ma ana nufi idza aradtumul qiyama ila salati faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. An gane ko? Wannan umarni ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa mutane akan alola kafin a yi sallah, shine manufar wannan ayar. Kamar yadda Ibnu Kathir ya ce fal ayatu amiratun bil wudu'i inda al qiyami ila salah. Wannan aya tana umarni da cewa sai an yi alola kafin a tashi a yi sallah. Walakin huwa fi haqqil muhdithi wajibin, sai dai alolan ga wanda ya yi hadasi yake bai da tsarki ya zama wajibi. Wa fi haqqil mutatahhiri nadbun, amma ga wanda shi kuma yake da alola, to ita ma an ce in za ku yi sallah ku yi alola, to kaga ya zama shi mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Wanda yake da alola ba da shi ake ba, ba dole ba ne kenan. Wanda bai da alola shine wanda aka ce dole sai yayi. An fahimci wannan ko? Saboda hadisin da Imamu Ahmad ibn Hanbal da Imamu Muslim suka ruwaito daga Suleiman ibn Buraida daga babansa, yake cewa kana nabiyu sallallahu alaihi wa sallama ya tawadda'u inda kulli salah. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallama kowace sallah in ya zo sai ya sake mata sabuwar alolanta. Falamma kana yawmal fathi tawadda'a wa masaha ala khuffaihi wa salla salawati bi wudu'in wahid. Sai da aka zo ranar amul fathi, ranar fathu Makka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alola, yayi shafa akan huffinsa, kuma yayi salloli gaba ɗayansu da alola guda ɗaya. Tun da ya alola guda ɗaya sai ya sallar azahar, ya yi sallar la'asar, ya yi sallar magariba, ya yi sallar isha'i. Faqala lahu Umar, sai Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, wani ubangidan albarkan kenan, yake cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaka fa'alta shay'an lam takun taf'aluhu, kayi wani abin da ba mu saba gani ba. Da kowace sallah sai ka sake alola, yanzu kuma gashi kayi alola ɗaya kuma kana ta yin sallah baka sake alola ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce inni amdan fa'altuhu ya Umar, ai da gangan na yi haka, saboda ya halatta ka yi alolarka guda ɗaya sai ka yi sallah biyu ko sama da haka, matuƙar kana da alola. To wannan ayar ba ta nufin dole sai ka sake alola. Jama'a an fahimta? Ubangiji ce idza qumtum ila salati, in kun tashi yin sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Alwujuhu jam'i ne na alwajhu.
Alwajihu kuma shine fuska. Fuska kuma shine dukkan abin da yake tsakanin daga matsirar gashi, inda asali gashi ya saba fitowa, inda ya saba fitowa, ba wai daga inda ya fito a naka ba, don ta yiwu baka da gashi, ta yiwu kana da sanko. To daga inda asali gashi ya saba fita a al'ada, a ɗabi'a, har zuwa ƙasa, zuwa ƙarshen inda haɓa yake, ko da akwai gashin gemu ko babu, zuwa dai ƙarshen inda haɓa yake shine wajen tsayi. Wajen faɗi kuma daga wajen gefen kunnuwa zuwa kunne, wannan shine faɗin fuska. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce ku wanke wannan a matakin farko a cikin abin da ya faɗa cikin wannan aya a alola. An gane ko? Da Allah ya ce idza qumtum, idan kun tashi, sai suka ce ma'anansa idza aradtumul qiyama, in kun yi nufi. To nufi kuma shine niyya ai. Da wannan ne malamai suka ce Allah maɗaukin sarki a cikin wannan ayar ya yi ishara zuwa ga wajabcin yin niyya a wajen alola. Sai nuna kuma niyya tana fara tabbata ne a daidai lokacin da zaka wanke fuska. An gane ko? A lokacin ne take zama wajibi. Tun kafin ka fara wajibi ne niyya. Innamal a'malu binniyat, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim na Umar ibn al-Khattab. Amma kuma takan zama wajibi ne a lokacin da ka zo yin ɗaya daga na wannan idza qumtum ila salati faghsilu. Sai Allah ya fara da batun wanke fuska, fadalla ala anna niyyata tajibu inda ghaslil wajh. Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. A wannan ne kuma malamai suka yi istinbati cewa akwai ishara ma bisa ga wato yin bismillah a lokacin yin alola, tunda an ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum, in za ku yi sallah akwai wasu shirye-shiryen da ake buƙata ku yi, akwai wasu abubuwa da ake buƙata ku yi tanaje-tanaje. To kenan wannan ya nuna cewa bismillah ita ma tana daga cikin tanaje-tanajen da ake nema kafin alola wato a fara ta, saboda ya tabbata a cikin hadisi, wato a cikin akwai hadisin da ya zo daga hanyoyi da dama wanda wasu malamai suna gani bai cika da inganci ba, wasu kuma suna gani waɗansu hanyoyin suna ƙarfafa waɗansu in ka tara su, kamar yadda Ibnu Kathir yake cewa min turuqin jayyida, in ka haɗa su to hanyoyin duka sun zama suna da ƙarfi. Daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la wudu liman lam yadhkur ismallahi alaihi, babu alola ga duk wanda bai ambaci sunan Allah akai ba. Don haka in ka zo fara alola lallai ka ce bismillah. Amma wannan bismillahin ana faɗa ne lokacin da za a fara alola, tun lokacin da ka tsuguna za ka fara wanke hannu. Idan ka manta to kar ka manta a lokacin da za ka wanke fuska, tun da lokacin ne wajibi ya fara ko farilla, sai ka ce bismillah. An fahimta? Sannan ƙarƙashin wannan da aka ce idza qumtum, idan kun tashi, nan ma ana istinbati cewa tunda akwai abubuwa na shirye-shirye, kun tashi kun zabura, akwai wasu abubuwan da za ku yi, to daga ciki ba wanke fuska ne kaɗai ake farawa ba. Ba daga ka zo yin alola kawai sai ka fara da wanke fuska ba. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nuna cewa in ka zo yin alola to lallai sai ka wanke hannayenka guda biyu zuwa ku'i, zuwa wuyan hannu kenan, kafin ka ci gaba. Kafin ka zo batun wanke fuska za ka zuba ruwa ka wanke hannayenka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yudkhil yadahu ko fala yaghmis yadahu fil ina hatta yaghsilaha thalathan. Kada mutum ya tsoma hannunsa a cikin ruwa bayan ya tashi daga bacci sai ya wanke sau uku. An gane ko? Wannan ya nuna cewa ana wanke hannaye iya inda datti yake tabawa ɗin nan sau uku kafin a fara alola. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, domin ɗayan ku bai san ina hannunsa ya kwana ba. Ta yiwu hannunsa ya taɓa wani abu na najasa, ya taɓa wani abu na ƙazanta, ya yi wani abu da bai kamata a ce ya tsoma hannu a cikin ruwa ba har sai ya wanke sau uku. To sawa'un zaka tsoma a ciki, sawa'un zaka tankwara ne, kai dai kada ka fara alola har sai ka wanke hannunka sau uku kafin ka je kuma a zo maganan wanke fuska. An fahimta? Sannan daga ciki kuma akwai batun wato wanke baki da kuma hanci, kurkuren baki da kuma shaƙa hanci. Wannan ma duk yana cikin abubuwan da ake yin su kafin a zo faghsilu wujuhakum, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan mutum yayi alola to lallai ya kurkure bakinsa. Idza tawadda'a ahadukum falyumadmid, duk wanda ya yi alola to lallai ya kurkure bakinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Idan mutum ya zo yin alola, falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir, lalle mutum ya sa ruwa a hancin sai ya shaƙa, sannan kuma ya face. Kaga wancan hadisin ya nuna ai kurkuren baki, wannan kuma ya nuna ai shaƙan hanci. Wasu malamai sun ce kurkuren baki da shaƙan hanci ɗin nan wajibi ne a cikin alola. Wannan shine mazhabar wato Imamu Ahmad ibn Hanbal, cewa wajibi ne da kurkuren baki da shaƙan hanci dole ne a alola kuma dole ne a wanka. Amma mazhabar Imamu Shafi'i da Imamu Malik shine mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, suna cikin sunnoni ne na alola. Ko da baka yi ba alolanka ba zai ɓaci ba, amma za ka rage mafi tsoka daga cikin ladan alolanka. Amma mazhabar Imamu Abu Hanifa shi kuma ya ce wajibi ne a wanka, amma ba wajibi ba ne a alola. Zancen da ya fi rinjaye shine wajibi ne, saboda ba a taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alola bai wanke hannu ya kurkure baki ya shaƙa hanci ba. Wanda ya nuna cewa muwazabar Annabi sallallahu alaihi wasallama akai da kuma inda wannan ayar ta zo a jumlace, manzon Allah ya fassale ta a cikin aiki, kamar yadda za mu ji su shafan kunne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan ayar Allah bai faɗa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin alola an ga ya bari ba, wallazi yadullu ala wujubihi limuwazabatihi alai. Kuma ga aikinsa kullum yana yi, kuma ga fi'ili amri ya ce idza tawadda'ta famadmid, in kai alwala lallai ka kurkure bakinka. Sannan kuma ya ce falyastanshiq thumma liyastanthir, lallai ka shaka hanci, lallai ka face. Wannan umarnin kuma in ba samu abin da yake sarfin sa daga wajibi ba, al-aslu alaihi, al-aslu fihi al-wujub, kamar yadda malaman usul fiqh suke kararawa. Su sauran malaman da suka ce sunna ne ba wajibi ba, waɗannan abubuwan da shafan kunne, kamar yadda za mu ji dalilin su shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa wanda ya ɓata sallar, sannan wanda ake ce almusi'u salatahu, da ya zo gyara masa sallah sai ya ce masa tawadda kama amaraka Allah, kai alwala kamar yadda Allah ya umarce ka. Ya Allah ya umarce ka a cikin? Sai suka ce a Qur'ani Allah ya ce ka wanke fuska, ka wanke hannaye, ka shafa kai, ka wanke kafa, iya abin da Allah ya umarce ka kenan. Sai suka ce tunda baya cikin mimma amaraka Allah, dalla ala annahu sunnatun mustahabba, ya zama sunna ce wanda ake so amma ba wajibi ba. Amma wannan za a iya raddinsa ta fuskan cewa ai manzan Allah sallallahu alaihi ya ce idza tawadda'ta famadmid, kuma ya ce falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanshik thumma liyastanthir, kuma umarnin Allah wa ma atakumul rasulu fakhudhu, kaga amaraka Allah, Allah maka umarni kai da'a wa manzan Allah, manzan Allah kuma ya ce ka shaka hanci, ka kurkure baki, ka shafa kunne. Jama'a an fahimta? Wannan ya nuna cewa lallai kada ka yi alola ka bar kurkuren baki ko ka bar shakan hanci don ka je an ce sunna ne. Ubangiji ya ce faghsilu wujuhakum, sai ce wa aydiyakum ilal marafiqi, sannan kuma ku wanke hannayenku zuwa almarafiq. Almarafiq jam'i ne na almirfaq. Almirfaq kuma shine almafsal alladhi baina almafsal baina dhira' wal adud, gaba din na wadda take tsakanin hannunka, zira'inka da kuma wato wannan damtse. Me ake ce ma nan ne ma? Damtse ne nan? To wannan dai wannan gabar da take tsakanin nan ne damtse din ai. Wannan ne dai ni ba ku gaya mun sunansa ba. To tsakanin iya inda hannunka ya je zuwa gwiwar hannu. To wannan gwiwar da ta raba tsakanin wannan tsakanin wato gwiwar hannun da sauran ɓangaren hannunka, wannan hannun da ke manne da kafaɗa, to zuwa wannan wurin shine ma'anan ilal marafiqi, zuwa wurin. Amma da Allah ya ce ilal marafiqi, ma'anansa ma'al marafiqi. Ila a nan yana nufin ma'a ne, ba wai in ka je jikinsa sai ka dawo ba, a'a, sai ka hada hadda shi ma ka wanke. Saboda Allah yake cewa wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, bi ma'ana wala ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum, kar ku hada da nasu ku cinye, da yana magana akan cin kayan marayu. Kaga wannan ma kenan ilal marafiq yana nufi ma'al marafiqi, ku wanke hannayenku tare da gwiwan hannu. Don haka in ka zo wankewa zaka fara ne daga nan, sannan sai ka iso har zuwa nan, ka hada da shi gwiwan hannun ka wanke. An fahimta? Ubangiji ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Idan ka zo zaka wanke zuwa nan ne sai ka tsaya, ko kuma zaka iya wucewa ka ɗan ƙara kaɗan. Sannan fuska ma da muka ce ka wanke zuwa manabitu sha'ar, shin zaka wuce ne har ka ɗan haɗa har da gashin? Sannan kuma nan wuyan zaka wanke har da muƙamuƙi, ko har da ko ka har da haɗa har da wuyan kaɗan, ko kuma zaka tsaya iyaka inda muka faɗa shine fuskan nan? Akwai ɗan saɓani kaɗan a tsakanin wasu malamai. Lokacin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Bayan manzon Allah ya faɗi hadisi ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, riwayan Abu Huraira. Yace ranar kiyama al'ummata za a kira su ne, za su zo suna da hasken fuska da hasken hannaye da na kafafu, saboda guraben inda suke wankewa a lola. To sai aka samu idrajin wata jumla, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Duk wanda ya samu daman ya ƙara tsayin inda haskensa yake, to sai ya yi haka. Kenan zaka iya bayan ka wanke nan sai ka ƙara hannu ka kai har zuwa kafaɗa, ƙafarka sai ka kai har zuwa ƙwauri, fuskanka sai ka kai har zuwa wuya, duk ka samu lada, duk su ta haske. Wannan ita ce fahimtar Abu Huraira wanda ya ruwaito wannan hadisin. An samu waɗansu da suke da wannan fahimtar, ciki har da Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa ya ce wa yustahabbu lil mutawaddi'i an yashra'a fil adud, mustahabbi ne mutum ya shiga harkan nan ya wuce. To amma wannan zancen bai da ƙarfi a wurin da yawa daga cikin malamai. Imamu Malik ya ce za mu tsaya a iya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, wa nastaghfirullah li Abi Huraira. Waɗanda kuma suka ce a ƙara nan sai mu ce Allah ya yafe su, sun yi kuskure ne. Duk wanda ya ijtihadi sai ya kuskure yana da lada guda, in yayi daidai kuma yana da lada biyu. Don haka sunan sun yi kuskure suna da lada guda. Amma gaskiya shine ka tsaya a inda Allah ya tsaya, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Inda haka akwai lada da manzon Allah sallallahu alaihi ya ƙara ya wanke har zuwa can. An fahimta? Ubangiji madaukakin sarki sai ya ce wamsahu bi ru'usikum, ya ce kuma ku shafi kawunanku. Ya ce wamsahu bi ru'usikum, sai ya kawo ba. Wannan ba ɗin ba tabi'idiyya ce ko kuma ba ilsaqiyya? Waɗansu suka ce wannan ba'un ɗin da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum ta ilsaq ce, tana nufin ku shafi kawunanku duka, saboda ba'un takan zo da wannan ma'anan, yana nufin ku shafa kanku duka. Wasu kuma suka ce a'a, ba'un ɗin nan litab'id ce, ku shafi ɗan wani ɓangare na kanku. Wannan ba'un ɗin sai ta jawo aka yi saɓani har kala uku. Waɗansu malamai suka ce in ka zo shafan kanka sai ka shafi kanka gaba ɗaya. Wannan ita ce masabar Imamu Malik da Imamu Ahmad ibn Hanbal. Suka ce in ka zo shafar kanka ka fara tun daga farko sai ka kai zuwa ƙeya, sai ka sake dawowa da shi. An gane ko? Wasu malamai suka ce a'a, in ka shafa rubu'i ya isa, tunda Allah ce bi ru'usikum, an samu 1/4. Wannan shi da masabar Imamu Abu Hanifa. Ko ina suka samu rubu'in, wallahu alam. Sai masabar Imamu Shafi'i, shi kuma ya ce a'a, Allah ce bi ru'usikum, wani dan ɓangare na kanku. Sai ce ko kwayan gashi ɗaya ne ka samu ɓangaren gashi ɗayan ka ɗan taɓa haka ya isa. Wannan shi ne masabar Imamu Shafi'i. Shi yasa in kana yawon duniya zaka ga alwala kala kala. Zaka je garuruwan da zaka gansu, musamman 'yan masaban Shafi'iyyan nan, musamman wanda suke son yin gaye sosai, 'yan ƙasashen South East Asia ɗin nan, Indonesia, Thailand, Malaysia, irin wayannan ƙasashen da ga sun yi gaye kansu an sa waye. In ya zo shafan kai, in ya ɗan yaka sai ɗan taɓa haka kawai sai ya ci gaba da alwalansa, ɗan taɓa ya shafa, baya so ya haka ballantana ruwa ya ɓata masa gaye. Saboda Allah ce wamsahu, masaban Shafi'iyya suke yi, ya ka iya da su. To amma masabar Malikiya ta fi ƙarfi a nan. Allah ji kan Imamu Malik. Saboda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Abdullahi ibn Zaid ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ruwa a hannunsa sai ya ɗora daga gaban kansa, ya ce sai da ya rinka tafiya sai da ya kai zuwa ƙarshe, sai da ya sake dawowa da hannayen zuwa inda ya fara. Kaga batun biru usi kun kaɗan taɓa haka bai taso ba kenan. Allah ya sa mu dace. Wani bawan Allah yake ce mun, ya ce wani lokaci dole su rinka zagaye cikin masabobin nan su ɗauki wanda ya fi sauƙi. Ɗan ƙasar Albaniya ne, saboda tsananin sanyin da ake yi a ƙasarsu ba za ka iya sawarawa ba a nan. Ya ce tsananin sanyin da ake a ƙasarsu ya sa in ka yi fitsari kafin ya je ƙasa ya yi ƙanƙara. In kana fitsari kafin ya sauka ƙasa zaga ya sauka a matsayin ƙanƙara ne. Za ka iya sawara wannan? Ya ce in ka ɗebi ruwa a hannunka kace za ka yi alwala, kafin ka je ya zama ƙanƙara. Ya ce don haka bayan da za a yi alwala wai irin yadda kake tsammani, ya ce dole mu yi shafi iya a nan. Ya ce ka ce za ka shafa kankara a kanka, ya ce kawai kaɗan ya ka taɓa shi kenan. Wamsahu bi ru'usikum, Allah ce ku shafi kawunanku, wa arjulakum ilal ka'bayn, wa arjulakum ilal ka'bayn. Sannan kuma ku wanke wato kafafunku Zuwa wato alka'abain. Alka'abain jam'i ne na alka'ab. Alka'aban kuma shine wato a waɗannan ƙasusuwan da suka fito fili, al'azman albarizan, al'azman albarizani ala rijil, ala al-majma'i bayna saqi wal, abin nan, bayna saqi wal qadam. Wasu ƙasusuwa ne guda biyu wanda suke tsakanin ƙwaurinka da kuma ƙafarka, kafar sawu kenan. To wannan ɗan abun, in kana da shi ko baka da shi dai, iya area wurin shine ma'ana alka'aban. To Allah ya ce wa arjulakum ila alka'aban, ku wanke kafafunku zuwa wannan wurin. Shi ma ma alka'abai ne, sai ka hada da su ka wanke, ba wa ka wanke zuwa kusa da su sai ka koma ba, sai ka hada da su ka wanke. An fahimta? Allah ya ce a wanke. To sai Allah ya ce wa arjulakum. Wannan wa arjulakum ɗin nan, in ka karanta shi bin nasb, sai zama adafi ne akan wujuhakum wa aidiyakum, sai zama wa arjulakum. Kaga ai da ya zo wa aidiyakum bai ce waghsilu aidiyakum ba, tunda ya ce faghsilu wujuhakum, sai ka gane cewa hannu me ake mishi? Wankewa ake, ba shafawa ba. To tunda kafa ma ya ce wa arjulakum, to shi ma wankewa za a yi, ba shafawa ba. Bayan ya ce bi ru'usikum, wannan bil khafdi saboda ba'un ɗin nan, sai ya zama an ce bi ru'usikum don ya raba kai shafawa ne, kafa kuma wankewa, sai ya ce wa arjulakum. Wannan ita ce kira'ar jumhur. Amma sai aka samu kira'a kuma wadda ita kuma ta jawo saɓanin malamai. Ita ce kira'ar Ibnu Kathir da kira'ar Abu Amr da kuma kira'ar Hamza al-Kufi. Sai suna karantawa da wa arjulikum ilal ka'bayn. In aka ce wa arjulikum ilal ka'bayn, sai zama an yi adafi ne akan bi ru'usikum, ku shafa kai kenan, kuma ku yi mai wa kafa ma, ku shafa kafa. To shin yana nufi kafa shafawa za a yi ko yana nufi kafa wankewa za a yi? An gane ko? Malamai ba su yi saɓani ba akan wa arjulakum duka me yake nufi, za a wanke ne. Amma wa arjulikum ɗin nan sai aka samu maganganu kala biyu, ko kuma a wurin maganganu kala biyu. Maganar farko ita ce maganar malaman sunna gaba ɗayansu, suka ce wa arjulikum ɗin nan wa arjulakum shi zai fassara shi, ma'anarsa wankewa ne. Ko kuma waɗansu suka ce ma'anarsa shine shafawa a lokacin da kake da hufi, kamar da Imamu Shafi'i ya fassara. In kana sanye da hufi, shafawa za ka yi, ba wankewa ba. Shi yasa Allah, kada ka ce a Alkur'ani Allah bai magana akan shafa akan hufi ba, sai ce wa arjulikum ilal ka'abaini, sai zama wata kira'a ce banda sauran kira'o'in da ake karantawa da wa arjulakum. An fahimta ko? Sai aka samu magana ta biyu, ita ce maganar malaman Shi'a. Su maganar malaman Shi'a, sai Ibnu Kathir yake ce faqad ihtajja biha shi'atu fi qawlihim bi wujubi mashi rijlain. Su yan Shi'a sai suka ce wannan ayar ta nuna cewa in an zo kafa ba batun wankewa, shafawa ake. Su kana da hufi baka da hufi, su ba sa wanke kafa, sai dai su shafa. An gane ko? Li'annaha indahum ma'tufatun ala mashi ra'as, saboda su sun jingina shi ne da mashur ra'as. To amma zancen yan Shi'a ɗin nan daidai ne kuma za mu yi aiki da shi ko ba za mu yi aiki da shi ba? Ba za mu yi aiki da shi ba saboda dalilai kamar haka. Na farko shine hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutawatira, waɗanda duk suka zo sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganinsa ya shafa kafa ba matuƙar yana alola, kuma kafarsa ba ya sa hufi ko safa ba ne. Ba a taɓa ganinsa bai wanke ba. Har an ji shi ma ya zo ya samu waɗansu suna shafawa, suna lagalaga wajen wankewa, ya ce wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga waɗanda suke barin digadigai ba su wanke da kyau ɗin nan ba, azabar wuta ta tabbata gare su. Kaga ba zai wasa wajen wanke kafa ba. Hadisin Usman Ibn Affan wanda ya yi alola, wanda Humran ya ruwaito, hadisin Abdullahi ibn Zaid wannan da muka karanta ɗazu, da sauran hadisai duk da suka nuna irin alolan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa cewa Annabi ya shafa kafa ba matuƙar kafarsa tana waje ne. Abin da yake ƙara ƙarfafa wannan kuma shine saboda an samu riwayoyin da suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa akan hufi, kamar hadisin Mughira ibn Shu'ba. Sai suke daɗa fassara mana lalle maganar Imamu Shafi'i gaskiya ne da ya ce ayar tana nufin idan kana da hufi to ba sai ka cire ba, ka wanke sai ka shafa a kai. An fahimta ko? Sannan kuma Shine sai Imam Ibn Kathir da ya zo yin raddi akan maganar yan Shi'a ɗin nan, sai ce wa man aujaba min shi'ati mashahuma kama yumsahu al-khuffu ko kuma kama yumsahu ala al-khuffi faqad dalla wa adal. Duk wanda ya ce za a shafa kafa ne ba wankewa za a yi ba kamar yadda yan Shi'a suka ce, to wannan ya bata kuma ya batar da waɗansu. Wa kaza man jawwaza mashahuma wa jawwaza ghaslahuma faqad akhta'a aidan. Sannan wanda ya ce zaka iya duk wanda ka ga dama, ko ka shafa ko ka wanke, duk ɗaya ne, shi ma wannan yayi kuskure. Don haka dai yanda ake yi shine wanke kafa ake yi kamar yadda Allah ya ce wa arjulakum ilal ka'bayn, sannan ana shafawan akwai hufi, wa arjulikum ilal ka'bayn. An fahimta? Sai Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. Allah ya ce idan kuna cikin janaba kuma ku tsarkaka. Fatahharu bi ma'ana faghtasilu ghuslakum min aljanaba, ku yi wanka irin wanda ake na janaba, shine ma'anan fatahharu, at-taharatu shar'iyya. Wa in kuntum marda aw ala safar, in kuma gashi za ku yi alolan a can kuna da hadasi ko kuma a nan kuna da janaba, amma kuma sai zamana marda, ba kwa da lafiya, aw ala safar, ko kuma kuna halin tafiya, kuna halin tafiya ba kwa da, wato kuna inda ba ruwa kenan, ko kuma ba kwa da lafiya, ga ruwan amma ba za ku iya amfani da shi ba. Shine Allah madaukin sarki ce wa in kuntum marda aw ala safar aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko kuma ɗayanku ya dawo daga bayan gida. Bi ma'ana wannan al-gha'it din shine al-makanul munkhafid min al-ard, wurin da yake gangare, ana amfani da shi ana yin kinaya ne, ana nufin mutum ya je ya biya bukatarsa ta hanyar yin bayan gida. Amma saboda kinaya ta Alkur'ani da cewa Alkur'ani yana da harshe irin na kunya da karimci, shi yasa bai sarraha ba. Shi yasa aka ɗauki wannan kalmar, kalma ce isti'ara wanda ake nufi mutum ya je bayan gida ya je ya biya bukatansa. To sai mutum ya zo zai yi tsarki kuma bai da ruwa, kaga yayi hadasi yana bukatan ruwa, ko kuma yana da babban hadasi ta hanyar janaba kuma yana da bukatan ruwa amma ba ruwa. Falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba. Sai Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku yi taimama da ƙasa mai tsarki. Sai Allah ya ce famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi fuskokinku, wa aidikum minhu, kuma ku shafi hannayenku da wannan ƙasan da kuka buga. Wannan wurin na wuce shi ne kawai ba tare da dogon sharhi ba, saboda mun yi dogon sharhi akan fassararsa a cikin Suratul Nisa. Yanzu abin da muke buƙata shine fashin bakin matsalolin ciki, dama shine kawai ake bin mu bashi. An fahimta ko? Sai Allah ya ce ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj. Allah baya nufin ya sanya muku tsanani ko wahala, wai don ya ce in baka da ruwa kuma ka yi taimama, ba don ya sa muku wahala ku taɓa ƙasa ku yi ƙazanta ba, haka ba ne. Walakin yuridu li yutahhirakum, Allah yana nufin ya tsarkakar da ku ne, ya sama muku hanyar da za ku samu sauƙi. Wa liyutimma ni'matahu alaikum, kuma don Allah ya cika muku ni'imarsa akan ku, la'allakum tashkurun, don ku zama masu godiya. Sai Allah ce wazkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna da ni'imar Allah da ya muku akan ku, wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, da alkawarin da ke tsakaninku da Allah. Akwai alkawura da yawa tsakaninmu da Allah. Tun kafin mu shigo wannan duniyar Allah ya tara mu, mun yi alkawarin in mun zo za mu bauta masa. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Akwai alkawari tsakaninmu da Allah da muka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma kullum muna cewa Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mun yi alkawarin shi kaɗai za mu bautawa, ba za mu haɗa shi da kowa a cikin bauta ba. Akwai alkawari tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za mu yi imani da shi, za mu taimake shi, za mu bi sunnarsa, ba za mu shige a gabansa ba, za mu bi koyarwarsa a addini. Wannan duka alkawari ne da ke tsakaninmu da Allah. To shine Allah ya ce ku cika wannan alkawarin da ke tsakaninku da Allah, shine wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum alladhina yufuna bi ahdillah wala yanquduna al-mithaq. Dole mu cika wannan alkawarin da ke tsakaninmu da Allah. Allah ya ce idh qultum sami'na wa ata'na, lokacin da kuka cewa Allah mun ji kuma mun bi. Dukkan mu ai muna cewa Allah mun ji abin da ya ce, mun karanta kuma mun yi masa da'a. To a aikace mu nuna haka. Shine Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, kar ku karya wannan alkawarin. Inna Allah alimun bi dhati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukata. In mutum a cikin zuciyarsa da gaske yake yi alkawarinsa tsakaninsa da Allah zai cika, ko mutum da wasa yake yana yaudara ne, yukhadi'una Allah walladhina amanu, yana neman yaudari Allah ya yaudari muminai, to ba yana da yaudaran kowa ba ne illa kansa. Wa ma yukhadi'una ko wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun.
An fahimta ko? To muna da mas'aloli masu ɗimbin yawa, za mu yi ƙoƙari mu taƙaita su. Mas'ala ta farko ita ce wannan alola da muka ji an yi bayani a kai tana da falala mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi cewa duk mutumin da ya yi alola, alola mai kyau, ya cika alolansa, to a lokacin da yake yin alola ɗin nan yana wanke zunubansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka wanke fuskarka, to fuskarka duk zunubin da kai a idonka ka wanke shi. In ka zo wanke hannayenka, abinda hannunka ya taba na haram ka wanke shi. In ka zo wanke kafafu haka, in ka zo shafan kunne haka. To wannan kaga alola sai ta zama tana da munasaba da Allah ya sa mu wanke waɗannan gaɓoɓi, ya zaɓe su ya bar waɗansu, saboda dama da su ne muka fi yawan saɓa wa Allah. An gane ko? Kuma su ne waɗanda Allah zai sa su yi magana a ranar kiyama. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sannan walau nasha'u la tamasna ala a'yunihim. Kaga idon mutum, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da ido da hannaye da kafafu za su yi magana. To waɗannan abubuwan da ka saba saba wa Allah da su, kuma su ne waɗanda za a tambaye ka akan su ranar kiyama. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. To shi yasa Allah ya shar'anta mana mu rinka yawan wanke su don mu rinka cire, wato muna samun kafara daga laifukan su. An fahimta ko? Sannan in mutum ya yi alola cikakkiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan ya gama alolan nan ya yi nafila da ita, wanda wannan nafilar bai yi zance da kansa ba, bai yi zancen duniya ba, ya tuna Allah kaɗai, ya nutsu a ciki, to lallai Allah maɗaukin sarki ya yi masa wato alkawarin Allah zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Sannan daga cikin falalolin alola, waɗannan duka hadisai ingantattu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in mutum ya kammala alolansa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Yayi wannan addu'ar, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Za a buɗe masa kofofin aljanna guda takwas, ya zaɓi wanda ya ga dama ya shiga. Kaga wannan duka falala ce ta alola. Shi yasa Allah ya ce yana so ya cika mana ni'imarsa ne akan mu da ya saukar mana da wannan hukunci. Fatabarakallahu rabbul alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Mas'ala ta biyu ita ce yaya ake yin alola? Saboda Allah ya ce ku wanke hannaye, ku wanke fuska, ku wanke kaza. Ya ake alola? Yanda ake alola shine gashi nan. In ka samo ruwa, to sai ka zo ka wanke hannayenka. Wannan ruwan, ruwan famfo ko ruwa a buta ko ruwa a cikin tasa ko ruwa a cikin gwangwani, idan a cikin buɗaɗɗen abu ne, ka tankwara ka wanke hannayenka sau uku kafin daga baya ka tsoma. In kuma ba a buɗaɗɗen abu bane, to shikenan, dama baka da buƙatar ka tsoma hannu. Sai ka fara da wanke hannayenka sau uku. Haka manzon Allah sallallahu alaihi yake. In zaka wanke hannayenka, ghasala yadaihi thalathan, ya haɗa hannayensa duka biyu ne ya wanke sau uku. In ka wanke wannan sau uku, ka zo ka wanke wannan sau uku, ya zama nawa? Shida. Shi kuma annabi nawa aka ce yayi? Uku. Don haka duka biyu ne zaka haɗa ka wanke sau uku. An gane wannan? Gyara na farko kenan. Gyara na biyu shine idan ka zo kurkuren baki, annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi ibn Zaid, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, yace bi gharfatin wahida, ya ɗebo kamfata ɗaya ne sai ya kurkure baki, sauran kuma ya shaƙa hanci ya face, duk da kamfata guda. Ya sake yi na biyu, ya sake yin na uku, yana haɗa bakinsa da hancinsa da facewa duka a wuri ɗaya. Jama'a, an gane wannan? Wani haka ne da ake. Ba za ka kurkure baki ka gama kafin ka shaƙa hanci ka gama ba. In kai haka alolar ta yi, amma kuma yin wancan ya fi lada, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Jama'a, an fahimci wannan ko? Wannan abu na biyu kenan. Daga wannan kuma sai ka zo ka wanke fuska. Za ka ɗebi ruwa ne a hannunka, sai ka zuba a fuskarka, sai ka wanke iya faɗin da muka faɗan nan. Lokacin da kake wankewa ka mai da hankali. Na'am. Kada ka yarda a lokacin da kake wanke fuskarka ya zama ka bar wani kwarmi da bai samu ruwa ba, ko ka bar wajen kwarmin idonka baka sa yatsa, wato ka tsefe, ka tabbatar da cewa ko ina ya samu ruwa ba. Sannan in kana da gemu kuma gemunka yana da kauri, to lallai ka tabbatar ruwa ya shiga ya taɓa fatarka. Abinda ake so wajen at-takhlil kenan, ruwa ya taɓa jikin fatarka. An gane? Amma in gemunka dama ɗan cimbirbiri ne, shi ne ka wanke haka. Amma in gemunka yana da yawa, annabi sallallahu alaihi wasallam an ga yana alwala sai ya zuba ruwa a hannunsa, sai ya manna a jikin gemunsa har sai ya shiga, sai ya daga. Ba wai ana nufi ka tsefe da yatsa ba, a'a, ka zuba ruwa ya taba Jikin wato fatarka. An gane ko? Sannan kuma bayan ka wanke fuskarka, sai kuma ka wanke hannayenka. Wannan wanke fuska ɗin za ka yi sau uku, sannan kuma ka wanke hannayenka. A wajen wanke fuska da wanke hannaye, ana so a cikin wankin farko ka tabbatar da cewa wankin farkon nan ya wanke da kyau. Ba wai za ka yi jaba-jaba sai a na biyu ka ƙara, a na uku shine zai zama ya wanke ba. A tun a wankin farko ya zama ka wanke da kyau, na biyu da na uku duka sai zama ƙarin gyara ne. A wanke hannaye za ka fara daga nan saman hannu. Karka ce a farkon alola ai ka fara wankewa. A'a, sai ka wanke daga sama, sai ka kai zuwa gwiwan hannu, ka haɗa, ka haɗa da waje, sannan ka wanke ciki ma. Ka yi haka a na farko, ka yi haka na biyu, ka yi haka na uku, ka yi a hannun hagu ma. Sannan sai ka zo shafan kai. Abinda Allah ya ce, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku. Hadisan Annabi sallallahu sun nuna sau ɗaya yake shafawa. Masaban Shafi'iya sun ce mustahabbi ne a shafa sama da ɗaya, amma dai zahirin hadisi ya nuna mana cewa sau ɗaya ne, kuma Allah ma ce wamsahu bi ru'usikum. Don haka shafan kai sau ɗaya ne. Zaka sa ruwa ka shafa, sannan ka je ka dawo da shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce al'udhunani minar ra'si, kar ka sauke hannun sai ka haɗa ka shafa kunnenka. In mutum ya sake sabon ruwa kafin ya shafa kunnensa, bai yi laifi ba, ijtihadi ne na waɗansu malamai kamar masaban Malikiya, Allah ya musu rahama. Amma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin alola shine in ya je da kansa ya dawo da hannayensa, in ya zo kawai ba zai sauke hannun ba, sai ya amfani da shi wajen tsefe, wajen shafan kunnensa. An gane ko? Wannan shine abin da ya fi zama rajihi daga cikin masabobin malamai. Mutum ya shafa kai, ya shafa kunne, sai zo wanke kafa. Yanda ake wanke kafa shine ka zuba ruwa akan kafar ko ka kai kafar jikin inda ruwan ke zuba, sai ka wanke, kana mai cudawa, kana mai tsefe yatsun kafarka, kana mai wanke sama da ƙasa, kana mai wanke dukkan lunguna a kafarka, yanda zaka tabbatar da cewa baka bar wani abin da ake ce lum'a ba. In ka bar lum'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi alola kuma ya bar lum'a, fa amarahu bi an yu'ida alwudu'a was sala, sai ce sai ka sake alola da sallah duka. Saboda haka barin lum'a, hadisin yana cikin Abu Dawud kuma ya inganta. Barin lum'a yana da hadari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqabi minan nar. Shi yasa nace a wankin farko ka tabbatar ko ina ya wanku. In kai wanki ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ko ina ya wanku ya halatta, ko da baka yi wanki sau biyu ko uku ba. In kai biyu ya halatta, in kai uku uku ya halatta, ka cika kenan. In kana yin uku a wani, wani ka yi biyu, wani ka yi ɗaya, duk ya halatta. Kai dai ka yi alola ko ina ya samu ruwa. Wanki na farkon nan shine wajibi, sauran duka mustahabbi ne. An fahimta ko? Sannan in ka zo ka yi amfani da ruwa ka takaita, kada ka yi wato almubazzaranci da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana israf na ruwa. Aka ce mishi yanzu akan ruwa ma sai mun israfi, ya ce ko akan teku kake kana ɗebawa kana alola ka yi a taƙaice, saboda ai ibada ce, ba wai don an ce ba a so ka watsar da ruwa ba ne. Ana so ka koyi discipline ne, ka koyi yadda zaka iya takaita abu ko da yana da yawa, amma ka ɗebi iya gwargwadonka. An gane ko? Sannan kuma in mutum ya gama alola sai ya addu'a. In an zo addu'a ba a ɗaga kai kuma ba a ɗaga yatsa. Abin da ya zo a cikin hadisi shine haka kawai zaka karanta addu'a. An fahimta ko? Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da yake dangane da alola da siffar yadda ake yin ta. Babi na biyu shine magana akan shafa akan hufi. Idan mutum ya zo yin alola amma a kafarsa akwai hufi, hufi wani abu ne da ake sawa na fata wanda ake sawa a kafa. To ko da ba na fata ba ne, suna sa shi a madadin takalmi. Ba a amfani da shi a nan ƙasar mu, sai dai da ana amfani da shi. Yana kafa ne kamar sukuf ne, saboda da yawanci ba sa amfani da takalmi sukuf, to da shine kamar takalmi sau ciki din. To in suka sa baya bukatan a sa safa a ciki, shi kawai za a sa, kuma ba a ɗora masa takalmi. Don mutum yana sanye da wannan, su lokacin za su yi tafiya suke sawa, ya fi sauƙi kuma ya fi sa kafar ka ba za ka taka wani abu ko kaya ko wani abu ba. To in mutum ya sa wannan hufin, in ya zo yin alola ba sai ya sha wahala ya cire ba, saboda in zai cire zai ba shi wahala. An gane ko? Hadisai da yawa sun zo, hadisan Al-Mughira ibn Shu'ba da sauran wasu hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo alola, ya zo alolansa, sai Al-Mughira ya zo zai cire masa, sai Annabi sassan ya ce da'huma wala tanzihuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Yace ka bar su karka cire, saboda lokacin da na zo yin alola na sa wannan, na sa huffin nan bayan na yi alola, ina da tsarki kafin na sa, don haka ba sai an cire ba. An gane ko? Sannan ana haɗa wannan kuma da almasu alal jawrabain, shafa akan safa. Safa shine aljawrabain, amma a masaban Malikiya sai in ya zama na fata ne kafin a yi shafa a kai. Masaban jumhurin malamai, masaban Imamu Ahmad bin Hanbal in particular, shine ana yin shafa akan aljawrabain, kuma shi yafi inganci saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya shafa akan aljawrabain. Shi ma hadisi ne da ya inganta daga wato Al-Mughira ibn Shu'ba. Don haka mutum ya sa safa Safa ita ce abin da ake sawa kafin a ɗora takalmi a kai, shine aljawrabain, sawa'un da fata akai ko da tsumma ko da menene. An gane ko? Huffi kuma shine wanda ka sa baka ɗora komi a kai ba. Za mu iya kiyasi akan huffi waɗanda suke sa manya-manyan takalma wanda ya rufe musu idon sawu, kamar wanda ya sa takalmi irin na jami'an tsaro, amma fa wanda ya rufe idon sawu. To wannan in ka zo za ka yi alwala ba sai ka tuɓe ba, kawai sai ka shafa kai. Ha kuma safa in ka sa kuma ka sa takalmi wanda takalmin shi bai rufe idon sawu ba, to za ka cire takalmin amma ba sai ka cire safan ba. An ba da dama ga wanda yake halin tafiya zai iya yin kwana 3 yana wannan. Wanda kuma yake zaman gida to an ba shi wuni ɗaya da kwana ɗaya. Kamar yanzu in ka fara daga sallan azahar, za ka yi sallan azahar sai ka yi alola ka sa, an gane ko? To zuwa azahar ɗin da za ta zagayo, an gane, ka samu salloli 5 kenan, to sai ka sake wani, shine yawmun walaila. Za ka ƙirga salloli 5 ne bayan ka yi, amma in kana halin tafiya sai ka ƙirga salloli 15. Wannan shine da ake shafa akan huffi. In mutum ya zo yin shafa akan huffi, ana shafan sama ne kawai banda ƙasa, kamar yadda hadisin Ali ibn Abi Talib ya nuna. Za ka shafa ruwa a hannunka na dama da hagu, sai ka ɗora hannunka akan yatsun ƙafarka daga sama, hannun dama akan ƙafar dama, hannun hagu akan ƙafar hagu, sai ka jawo shafan tun daga kan farkon yatsun ƙafarka har zuwa saman ƙafarka. Shikenan ka gama shafa, ba sai ka shafa ƙafa ba, ba sai ka shafa ƙasa ba. An fahimci wannan ko? Wannan shine yadda ake shafa akan safa, sannan kuma yadda ake yin shafa akan hufi. Idan mutum ya zama a cikin alolarsa yana da wani rauni a wurin da ya wajaba a wanke, amma an ɗaure raunin kaman aljabira, shine ɗaurin da ake yi wa wanda ya karye, wanda za a sa wasu sanduna ko wani abu a ɗaure, to wannan in ka za ka iya shafa akai ba sai an kunce ba. Haka kuma wanda yake da rauni ko gyambo ko miki wanda aka ɗaure ko a ka a fuskarsa ko a hannunsa, shi ma in ya zo daidai wurin sai ya wanke gefe da gefe, wannan wurin kuma sai ya shafa. Jama'a an gane ko? In mutum yana da wani abun da ya tare wurin da za a wanke, in dai ba wanda ya zama dole ba na larura ba, kamar na ciwo wanda aka ɗaure, to dole mutum ya cire. Kamar ka manna wani abu a hannunka wanda aka manne, dole ka ɗaye kafin kai alola, in ba haka ba alolarka ba ta yi ba. Shi yasa malamai suka ce ko da jan farce da mata suke sawa, tunda kamar fenti ne, to shi ma dole sai an kankare shi kafin a yi alola, in ba ka ba alola ba ta yi ba. An fahimta ko? Sannan sai kuma wato wannan dai kaɗan daga cikin yadda ake yin alola kenan da siffofinsa. Sai kuma cikin wannan ayar Allah cewa in kuntum junuban, in kuna cikin halin janaba ku yi wanka. Ya ake samun janaba? Shine in mutum ya fitar da maniyi, maniyin nan kuma ya fito mutum ta hanyar da aka saba, ba ta hanyar wahala ba. Kamar mutum ya zama ta hanyar wahala sai ya fitar da maniyi, to ban da shi. Sai ta hanyar wato sha'awa ya fitar da maniyi, sawa'un ta hanyar jima'i ko ba hanyar jima'i ba, a cikin bacci ko ba a cikin bacci ba, to wannan dole sai mutum ya yi wanka, ya samu janaba kenan. Hanya ta biyu da ake samun janaba shine mutum ya yi jima'i. Idan mutum ya sadu da mace, ya zama kan wato al'auransa ya shiga cikin farjin mace, to da shi da ita dukansu dole su yi wanka, ko da ya zubar da mani ko da bai zubar da mani ba. Wannan ita ce hanya ta biyu da ake samun janaba. Duk wanda yake da janaba, Allah ce fatahharu, ku yi wanka. Ga yanda ake yin wankan janaba shine mutum ya zo da ruwa ko a cikin menene, ko ruwan ya riƙa zuba a kansa ko ya shiga cikin ruwan, kai dai abin da ake so na sunna da mustahabbi ai na wajibi shine ya wanke duka jikinsa bayan yayi niyya, shikenan ya gama wankan janaba. In ruwa ya zuba daga kanka a shawa ya jika ko ina ka wanke, ka gama. In ka fada a cikin ruwa kai swimming ka wanke ko ina, ka gama, duk ya zama wankan janaba. Amma a sunna ga yanda ake so shine ka kawo ruwan nan sai ka fara da wanke hannayenka, an gane ko? Kafin sannan sai ka yi tsarki, ka wanke al'aurarka. Sannan bayan wannan kuma sai ka wanke kanka sau uku. Wanke kanka ɗin nan zaka zuba ruwa kana bugawa ta yanda in gashin kamar mace ce akwai kitso ko kuma gashin ka yana da yawa, sai ka tabbatar ruwa ya taba ko ina daga cikin fatar kanka. Ka wanke wannan sau uku, sannan shikenan kuma sai ka wanke jikinka ta ko ta ina. Zaka iya ka fara wanke dama kafin hagu. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Sai mutum ya wanke ko ina da ina. Wannan shine yanda ake yin wankan janaba bisa tsarin sunna. Amma na wajibi shine koda ko ina inda yawan ku shikenan. Kuma ana so ka sa hannunka ka cuɗa bisa ga zancen da ya fi rinjaya, wanda shine masabar Malikiya. An gane ko? Amma in mutum ya yi wankansa ba tare da ya cuɗa ba, ya zama ko ina ya wanku, shikenan wankansa ya yi, inda ya kwara ruwa ko ina ya samu ruwa. Sannan bayan mutum ya gama wankan janaba, to.
To ya halatta kawai je ya alola ba sai je ya sallah ba sai yayi alola ba. Don Allah da ya magana akan idza qumtum ila salati, in kun ta za ku yi sallah, sai ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kuna janaba ku yi wanka. Wankan kenan, sai qumtum ila salati, sai ku je ku yi sallah. An fahimci wannan ko? Wannan shine yadda ake yin wanka. Sannan kuma sai kuma taimama da Allah ya mana magana. Ita taimama, sawa'un kana da janaba baka da ruwa, ko kuma ka zo yi baka da alola baka da ruwa kuma, ko kuma ruwan ba za ka iya amfani da shi ba, sai ka yi taimama. Yanda ake taimama shine famsahu bi wujuhikum wa aydikum, a sa hannaye guda biyu a dafa ƙasa, sai a shafa fuska da hannaye. Haka Allah ya ce. Shikenan ka gama taimama. Ba a shafa kai, ba a shafa kunne, ba a shafan kafa. Sannan hannayen nan zuwa nan kadai, bisa zancen da ya fi rinjaye, don Allah ya ce wa aidikum, zuwa hannayenku. Alqur'ani kuma in ka ji an ce aidikum, in sama da in ya wuce zuwa nan, to Allah zai faɗa. Da ya zo wanke hannaye sai ce ilal marafiki, amma ya ce aidikum yayi shiru, to zuwa nan ne. Kamar yadda Allah ce wa sariqu wa sariqatu faqtu aydiyahuma, kaga zuwa nan ake yankewa. Don haka dai in aka zo sai ka shafa hannayenka kafin ka shafa fuska, ko ka shafa fuska kafin hannaye, duk wanda kai yayi. Wannan shine yadda ake taimama. Wanda zai yi taimama shine wanda bayi da ruwa ko kuma wanda bayi da lafiya, ba zai iya taɓa ruwa ba. Amma ba a yin taimama don ana tsoron kar a rasa jam'i. Kamar ka tashi ka ji an fara sallah kuma kana da janaba kuma ba za ka iya amfani da ruwan sanyi ba, to za ka iya rasa jam'i inda za ka iya ɗuma ruwa. Amma ana yin taimama don kar a rasa lokaci. Idan lokaci har rana za ta fito baka samu dama ba, to nan kana iya yin taimama saboda tsoron fitar lokaci, amma ba a yi don tsoron rasa jam'i. An fahimta ko? Wannan dan iya abin da lokaci zai iya bamu damu faɗa kenan dangane da abin da wannan aya take magana a kai. Sauran matsalolin ma iya shigar da su cikin tambayoyi, ko kuma in an samu wata munasabar da take magana akan wannan. Abin da ya zama daidai, Allah ya bamu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.